بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar yadda aka saba kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na 30. Yau kuma mun ini 28 ga wata na 10 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da 18 ga wata na 5, miladiyar Isa ɗan Maryam 2023. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci. To, muna cikin Kitabul Hajji, za mu tashi yau kan Babul Hadi, Babul Hadi, kuma kamar da nace shine darasi na 30, hadisi na 230. Mali ya ce, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, Aisha tace, fataltu, na saƙa ko na tumƙa, mun san saƙa. Tace na saƙa ƙala'ida, abubuwan ratayawa. Wani abubuwan ratayawa? Hadayi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hadaya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me Aisha take nuhi da wannan magana da tace fataltu qala'ida hadayi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Na tunka ko na saƙa abubuwan ratayawa na hadaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, za a koro hadaya da Madina a zo da ita Makka. To duka wannan hadaya da za a zo da ita ana yi mata alama wadda da ka gani ka san wannan dabba ce ta hadaya, ko ƙananan dabbobi ko mayya. Ina ce mayya kamar raƙumma da shanu, ana rataya musu wannan alama. Kamar ƙananan bisa, tumaki da awaki, ana yi musu alama da ka gani ka san hadaya ne, kenan ka san dabba ce ta Ubangiji wadda wajibi ne a kiyaye ita. To shine Aisha tace da kanta da hannayenta ta saka wannan. Yanzu misali in me ake cewa in ragga ne, kaga da tace fataltun nan kamar kenan ta yanda ka sana da kalmisa haka dan su yi karhi, yanda gada ana da yagwai, ai kaga yagwai yanda ake tumka suna ake yi a saka dan giya ta yi karhi. To kamar abin take nuhi, zaren da za a rataya ma wannan dabbobi na hadaya, ita ta saka wannan da hannunta kenan. Tace summa ash'artuha, sannan Sai ni shela a kansu, ni shelantar da su. Ma'ana ga sunan fa, wannan su ne dabbobin, ga su. Kamar shine ta shelantar da su, shine summa ash'artuha, sannan sai ni shelantar da su, na faɗa mutane kenan su ne wannan dabbobi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qalladaha, sai nin rataya su, shine wa qalladaha, afwan, wa qalladaha, sai Annabi ya rataya su, kenan ya dama ma dabbobi ne wannan abin da ta tunka, inda ya gwai ne ko ragga ne duka dai. Qalladaha, sai Annabi ya dama musu wannan abin nan, abin ratayawa. Au ko Aisha da kanta tace qallartuha, sai ni rataya su, na dama musu, kenan ko ce dabba na dama mata wannan alama. Thumma ba'asa biha ila albayti, sai Annabi ya tura da wannan dabbobi ila albayti, zuwa ga, ya ce a tai da su, an tai da su Makka, shine take nuhi, domin Allah summa mahilluha ila albayti al-atiq. To shine sai an ka Annabi ya tayar da su, ya tura su, ya ba da saƙon su kenan, ya ce a tai da su. To Annabi ya ba da saƙon wannan dabbobi, shi ko yana ina? Yana nan Madina. Shi yasa Aisha ta ce wa aqama bil Madina, sai Annabi ya zamna Madina, bai tafi tare da mi ba, tare da hadaya. Fama haruma alaihi shay'un, ba abin da Annabi ya haramta na komi, kana lahu hilla, wanda ya zan halal gare shi. Mun gane abin da take nufi. Yanzu in mutum ya daura niyya ta aikin hajji, kaga mahzuratul ihram dole shi mi, dole shi kiyaye. Haramun ne ya sai turare, ko shi aski, ko ya ɗebe akahe, ko ya kusanci iyali, ko ba haka ba, ko ya sai tufafi wa irin wannan masu saka, ko ya sai wata hula ko kubutai kaza. To ya tura hadaya takwana bai kulla niyya aiki haji ba, balle ya haramta maka ne abubuwan da suke haramun gare shi. Shi yasa da ya tura su sai ya ci gaba da mu'amalar shi kakin lokacin da tahiya aikin hajji, kakin inda zai kulla niyya ta aikin hajji. To wannan lokaci ne abubuwa sun ka haramta gare shi, amma yanzu ha ba su haramta gare shi. Yalla mun fahimta hadisin. To sai hadisi na gaba. An Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ƙara mata yarda tace, ahada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hadaya marratan, wani lokaci yayi hadaya da mi ganaman, da ƙananan dabbobi. Kun ga ɓangaren hadaya, abin da sun kai falala su ne raƙumma da shanu, sun yi falala saboda ana da buƙatar nama a ba talakawa. Kuma wannan hadisi sai yana karantar da mu mafiya yawan hadayar da Annabi yake yi, da mi yake yin hadaya? Da raƙumma. To amma gashi wani lokaci hali ya ba da cewa shi wannan hadaya da dabbobi, ma'ana da awakai da tumakai misali. To kun ga shekara tana iya kasancewa haka da mutum. Kamar ɓangaren layya, ka saba layya da raguna, wata shekara sai ta zo awaki da maza ka yankewa, tana kamawa. Ba ka cewa bari in dole abin na saba da shi sai na yi, wannan rashin hankali ne. Ai ba kai ke juyo da al'amurra ba, komai yana ga hannun Allah, shine yudabbirul amra, shi ke caccanza al'amurra. Ba lalle ba ne abin da ka saba rayuwa da shi ka ce dole sai ka mutu kana rayuwa da irin shi. Allah yana ya sauya, ko ya baka wanda ya hi ko kuma ƙasa ga haka. To na daga cikin imanin ka kai bawa, sai ka yi imani da abin da Allah rawa ya baka. Allahu akbar. To shine tace ahada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marratan ganaman. Annabi yayi hadaya wani lokaci yayi hadaya da awaki. Wanda kenan hadisi ya karantar da mu ma'anar shi, da annabi ya saba yi da raƙumma saboda su ne mafi girman lada da umfani, saboda nama ana da buƙatar nama, saboda a taimaka ma talakawa, a taimaka ma baƙin Ubangiji. Kaga babu ko kyauta mafi falala, mafi girman lada kamar wanda za ka yi ta garin Makka. Eh, saboda baƙin Ubangiji ne, lokaci mai mahimmanci. Kyautar da za ka yi ta yayi wadda za ka yi garinka. Da shi yasa kaga ake so a yanka manyan dabbobi domin a taimaka ma bayan Allah da nama. Hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Huraira Allah ya ƙara mai yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'a rajulan, annabi ya ga wani mutum. Annabi ya ga wani mutum ya suƙu badanatan, ya koro taguwarsa. Ya ce badana sun ce tuqlaqu alal ibli wal baqari, da shanu da raƙumma duk yana ɗauka haka. Amma wal muradu huna annaqa, amma na abin da ake nufi dai taguwa. Amma in ka ji an ce badana, kar ka ce wai sai taguwa kawai. Duk ana saki wannan suna da shanu da raƙumma. To amma nan ana nuhin dai taguwa. To wani bawan Allah ne, annabi sun toza su ta aikin hajji, sai annabi ya ga wanga bawan Allah ya koro taguwa, ya sa ta gaba. Abin da ake hawa, amma shi ya koro ta, ya sako ta gaba, shina baya. Da Allah ba akwai jidali ba. Kake ya kai inda za shi da ita garin Makka ai ya wahala. To annabi ya lura da shi. Faƙala sai annabi ya ce, irkabha. Annabi ya ce mai kai, irkabha, hauta, Hausa magare ta. Mun fahimta ko? Kenan taguwa da aka yi da hawa, Hausa magare ta. To shi yana dibin kamar annabi bai gano da wannan taguwar ba. Da zo annabi ribi yake yi taguwa ce ta kasuwanci ko taguwa ce ta wanda za ta yi a kai ta wurin kiyo. Dibin shi ke annabi kamar bai gano cewa taguwa ba ce ta hadaya. Shi yasa da annabi ya ce irkaba hauta, kala sai ce ma annabi innaha badana, wannan taguwa ce, taguwa hadaya ce wa, taguwa ce ta hadaya annabi. Kamar abin da yake ni kenan, innaha badana, taguwa ce ta hadaya annabi. Kala sai annabi ya ce irkabaha, ka dai hauta, Hausa magare ta mana, na san ta hadaya ce, ka Hausa magare ta. To Aba Huraira da ya rawaito wannan hadisi ya ce fara'aituhu, sai na ga ko wanga bawan Allah da annabi ya ce ya hauta, fara'aituhu sai na gane shi rakibaha, ya Hausa magare ta, ya hau saboda daɗin taguwa. Yusa wirun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, shi na tsere da annabi, ana zo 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 ana taya. Eh, ya ce yusawiru kama yana ɗauka misali yanzu in kana bisa abin hawa, bisa moto, sai ka haɗu ɗan uwanka, kaga in dai titi yana da faɗi sai ga kuyi ɗan zozo zozo kuna ta kuna hira. To shine yusawiru. Eh, ba wai dalli ba ne sai tsere, kama ana ta hira haka, ana ta ana hira, ana sama, shina nan shina nan, ana ta ana hira. Eh, mun dai gane irin wannan aiko. To ya ce haka ya gan shi tare da annabi yana yi. Wannan alu takalmi fi unqiha suna rataye da wuyanta, kenan alama da an kawo mata dan ka gano cewa lalle dabba ce ta hadaya. To kun ga wannan hadisin shi ma yana karantar da mu ashe dabba ta hadaya ana amfani da ita. Ba a cewa tunda dabba ce ta ibada ta hadaya a ce ba abin nan, ba a hawanta, ba a tatsan nononta, ana amfani da ita. Sai dai da dabba ta hadaya da ta layya ba a son a wahalar da su, Wahalar da za ta jawo musu aibi, nan kuma kuskure ne. Amma in dai a hau ne ko a yi amfani da ita, amfanin da zai jawo musu illa ranar da za a yanka, to babu matsala. Amma duk amfanin da kun kai da ita in zai jawo illa ga dabbar ranar da za a yanka ta, to kuma na akwai matsala. Yalla mun fahimta. To sai ce mi can wa fi lafzin, ya kawo wannan, ya ce wa fi lafzin, a cikin wani lafazi ga yanda annabi ya ce mai ƙala, annabi ya faɗa gare shi fisaniya, cikin magana ta biyu. Wace magana ta biyu? Da ya ce mai irkabha, kenan annabi ya faɗi haka gare shi, ya faɗi haka gare shi so biyu ko so uku. To ya ce magana ta biyu annabi ya faɗa, au athalisa, ko magana ta uku, annabi ya ce mai irkabha wailak, irkabha wailaka, ko kuma irkabha wai haka. Kalmomi nawa? Aiwa, kalma biyu kenan. Kalma ta farko idan ce wailaka, sun ka ce kalimatun tusta'malu litaghliz ala al-mukhatab, kalma ce wadda ana yin ta dan a kausasa magana akan wanda ake ma magana. Kan misali in mun ɗauki wannan wailaka, kamar annabi na ce mai hauta mana, dan nan zuwa Madina zaka korar ta kai, dan nan zuwa Makka zaka taya, misali kana korar ita. Mun fahimta ko? Kenan sai za annabi ya mai magana bi ta kausasawa. Mun gane da irin kausasawa da irin dan hada haba dan ka ce da ita kana korar ita, kaga an dan tsawata gare shi ko? To in mun doke ta wai haka, ita ko kalma ce tusta'malu lirrahama, ana magana ita domin tausayawa. Kenan wai haka, habawa ne, ha kai yanzu in ka kore ta da nan wahala za ka yi, Hausa magana ta mana. Kenan kowace dai da ma'anarta. In an ce wai laka, kama ana kama dan kausasawa da ake yi, ko an ce wai haka, habawa ne, kamar tausaya mai ne. To shakkar rawi, yalla wai laka annabi ya faɗa gare shi ko wai haka, ɗaya daga cikin su dai sun hito. To muna ɗaukar ta wai haka, ko ba haka, saboda nabiyyur rahama. Eh, to kun mutane sun su gida biyu. Akwai wanda in za ka yi magana kana yi mai akan kausasawa, saboda ka san shi mutum na mai sakaci, sai ka ɗaya mai don saboda abin nan. So ko ba haka ba? Eh, akwai wanda kuma za ka yi mai saboda tausayawa. Ala ayi halin dai wannan ɗaya daga cikin wannan magungunan annabi ya faɗe su. Na'am. Sai hadisi na gaba. Ya ce an Ali bin Abi Talibin, daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala Sayyidina Ali ya ce, amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi umarni gare ni an aquma ala budunihi, in tsayu ala budunihi akan dabbobin shi, domin budun jam'ina na badana, badana kamar dai bayan da muka yi taguwa, to budun jam'i ne. Kenan annabi ya mini umarni in tsayu akan taguwin nan sa. Allah ya ce mi wal buduna ja'alnaha lakum min sha'irillah. To buduna kenan dabbobi wanda annabi ya yanke na hadaya. To annabi ya mini umarni akan wannan dabbobin, akan wannan raƙumma, an atasaddaqa bi lahamiha. Annabi ya ce yi sadaka da namansa. Wannan dabbobi da an ka soke na hadaya, ku wa manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam da tarihi tun jiya har yau ba wani saboda wadatar shi wanda an ka samu ya soke taguwa ɗaya ɗaya har 100, babu shi sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda wadata, saboda tausaya wa al'umma, gashi duk an soke su. Kadiba taguwa ba ɗaya ba, ba bi har 100 100. Da ana duk taguwa guda ai mata kiyasin kuɗi nawa za a nawa take abba. A 500 ko? A sa mata 500. To taguwa 100. Taguwa 100. Taguwa 100 annabi shi ɗai. Duk ya soke su, eh? Miliyan 50. Kaji ɗan kasuwa har ya lisa su. Miliyan 50. Kai. Akwai aiki. Allahu akbar. To ya ce annabi ya mini umarni wannan nama da an ka soke, annabi ya mini umarni an atasaddaqa bi lahmiha, yi sadaka da nama. A taba bayo Allah. Ayi taba bayo Allah nama. Wa juludiha, haka hwatu, ƙirga hwatu. Annabi ya ce hwatu wannan dabbobin ma a taba bayo Allah su. Wa adillatiha, haka ma kayayyakin su, kamar ka ce me ake cewa surri, surudda za ta sur bin nan, surudda ko? To suruddanta da kahwaye wanda ake azawa saman taguwa, taguwin ne. To duk annabi ya ce wannan araba mu bayan Allah. Su ma akwai masu hawa ai. Eh, akwai mabukatan su. Annabi ya ce duk arabi. Annabi ya ce wa Allah u'tiya, amma ka shaidinka, wa Allah u'tiya aljazzara, mahauci shine jazzar. Karka baiwa mahauci minha shay'an, wani abu daga naman. To me ake nufi? Karka ba mahauci wani abu daga cikin naman. Abinda ake nufi, kar ka bashi wani abu daga cikin nama da sunan jinga, da sunan an biya shi. Saboda dabba hadaya da dabban layya duka haramun ne ka ce ciki zaka biyan mahauci. Misali, kana da rago biyar, sai ka kire mahauci ga layya, ya ce wani da Allah zo ka yi min hiɗar ragunan ga, ina baka rabin rago, shi ajin gakka, haramun ne. Dabban layya, hatta hwata ta baka sai suwa, ka yi amfani da kuɗin. Komi na ta sadaka ne, ba wani abu wanda za ka ba suwa da suna ba kuɗi. Ko ka ce bari in ba wani hwata ga shi ba itacen suka. Ba wani abu za ka ba suwa da sunan ka yi amfani da shi, na ka saye a horhora ma a baka wani abu. Ko ka ce bari in baka hwatu don ka ban buhun gawai. Duka ba a haka na wajen gishi. Yalla mun fahimta. To shine annabi ya ce kar ka baiwa mahauci wani abu daga cikin namar, amma he ka san da abin da annabi ke nuni, ma'ana da sunan jinga. Mahauci ana iya mai ihsani. To kuma akwai wani wayo da mutane suke yi, suna ganin wayo ne shi ko cuta maka su ne suke yi. Yanzu misali, in aka yi maka suna, kana kiyasta abin da kake ba mahauci. Misali, ba mamaki rago biyu ne kai yanke, sai ka ce mai wane hidar da za ka yi min da gishi, ba mamaki shi ce ka bashi jika 6, ko kai ko ka ce jika 5 za ka bashi. Kaga kenan kamar ko ne rago 500 ko? To yanzu misali da layya, ba mamaki rago huɗu gare ka, sai ka ce wani jika 10 zan ba, sai ce a'a wani kai ko raguna waɗanda ba ganin mayana, sai ce kon to ba ga har da nama kuma za mu baka. To ga kenan kamar nama ya shiga cikin jinga, haramun ne. Ba a laɓewa da nama na layya a ce a saya cikin abin da za a ba mahauci. Shi wannan nama sarka ne, ko da misali da kai jinga da mahauci, ko da ya ɓata ma rai, kai ka so ka bashi jika 10, ya ce wallahi sai jika 15. Kaga aiko tun iya kai dole ka bashi ko? Tunda ba kai hida ba. Kaga ka ɓaci amma ya ɓata ma rai. To ba mamaki sai ka ce hege na so in bashi nama na hana. Inda ka rage min kaga da hai na baka nama. Ka kenan ka sayya nama cikin mi? Cikin jinga. Shi nama na sadaka ne, ko ya tsananta ma wajen hida, in dai shi a cikin mabukata ka bashi. Yadda mun gane. To kaga wallahi wasu da yawa suna labewa da naman layya da shi suka biyan mahauta. Ko a ce wani to kai dai aikinka. Ya Allah da za a so ya aje ma naka. To kenan ga kamar naman nan shine ajin gashi. Allah duka haramun ne, bai dace ba.
In na gidana dama shi aikin gidana. Eh, shi sani ho aikin ga ho dala ba ba kore aikin gidana ku kama ayi. In ko akwai wanda shi ka son to aikin gidana ga ana za ku yi ko ta sha mai. In sun ce a mu an ba mu to nawa za ku gyara, nawa za a ba ku. Kar ku ce to hana ma za a ba ku sana dan muku nama ba. A'a, aiki bai da gami da nama. Eh, jinga daban, nama daban wanga shi wanga nama na sarka ne. Kar ka labe da shi ka ce cikin shi zaka sai ya kuɗin mahauci. Da shine annabi ya ce mahauci shine wa abin nan wa Allah udiya aljazzara minha shay'an. Mahauci kar ka bashi komai daga naman, mana da sunan jinga. Wa qala annabi sai ya ce nahanu nu'tiyahu min indina, mu ne za mu ba mahauci jinga ta daga gare mu, ba daga cikin nama ba. E, ba a biyan mahauci da kuɗin nama ko da hwatu, ce to ya mana hida mu baka hwatu. Su wannan hwatu na sadaka ne, ko mahauci ka ba ko wani ka ba wanda kaga mabukaci sai ka bashi. To amma kuma in kai kana amfani da hwata sai ka amfani da ita. E, sai ka yi agalami ko wani abu ko wata salka. Mun fahimta ko? Kamar ka sai suwa shi ne bai dace. Amma dan kayan amfani da ita kai wannan babu illa. Amma kuma unhwani ba wai da sunan kuɗi ba ko da sunan jagwarki wani abu. Eh? Eh, ‘yan kamu, ya ce ‘yan kamu da aka ba yara, kun ga yara na yi sai a ba su ‘yan kamu. Shi wannan duka cikin saraka ne. Eh, a ɗauka dai ɓangaren saraka ne ba wai shi abiyan su ba. Tun da galibi yaran daga tsaya su yi kamu da wannan gidana. Ta ce ku to aikin gidana komi ba a baku, ba a baku ko dala hawa. Amma ga nama nan ku ta ci. Eh, daman sun san dai sallah ce, kakan nama. Na tun yanzu mun ji suna faɗin kaka ta kusa kamawa. Eh, kakan nama, wai nama sha da kaka. To ba a ba minnan mahauci jinga abin nan ciki. Na'am. Amma kaga irin yaran gida su dole su tsaya su kama yi aiki. Ko ma kai matasa na samari samari dole a ci abin nan a rore su da wannan aiki a ce ku to komi ba abu aikin adarana na banza komi ba abu aikin banza ne. Na'am, hadisi na gaba. An Yazid bin Jubair, daga Yazid dan Jubairu, kala ya ce ra'aytu ibna Umara, ya ce na ga Abdullahi dan Umar. Shi wannan Ziyad bin Jubairu ya ce ya ga Abdullahi dan Umar. Ya ga Abdullahi dan Umar yana mi ata ala rajulin. Ya ga Abdullahi dan Umar ya zo wajen wani mutum qad anakha badanatahu. Shi tsananin ƙarhi kawai sai sun kwantar da raƙumi. Irin yadda ake wa ƙananan dabbobi. Kaga misali saniya da sa ai duk kwantar da su ake yi. Shari'a ta yarda a kwantar da su. Eh, amma shi raƙumi da taguwa ba kwantar da shi ake yi ba. To su eh sun ka kwantar da raƙumi za a yanke shi. Fa nakharaha, sun ka soke shi, ma'ana nan kenan abin da yake nuhi za su sokewa ko ba haka ba? Tun ba soke ba ne, sun kwantar da shi za su soke. Faƙala sai ya ce musu ib'atha qiyaman, ku ta da ita tsaye mana. Kaga tunda inda an soke to ana ta da ita yanzu ba a soke ba kenan. Yace ku ta da ita tsaye, kuma bayan kun ta da ita tsaye muqayyidatan, tana tarnake, an daure mata abin nan kafarta tana daure. Yace sunnata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga ashe sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shanu da awaki, tumaki su ake kwantarsuwa a yanke. Amma taguwa ana ɗaure mata ƙafa ne da tsaye sai a soke. Saboda halitta ta raƙumi yadda Allah ya tsara halitta shi, idan an kwantar da shi an ka soke, rayuwa ta kakin ta hita sai an jima. Amma in yana tsaye an ka soke shi, to rayuwa ba ta da wahita. Yalla mun gane. Sai ho illa lura, illa lura kamar yadda muna ganin yanzu wasu sai ga da gurhane ake soke taguwa. To illa lura ta sa misali ba mamaki ba su yanda ake ba su iya ba. Wannan lalura ce ta sa ba su yanda ake ba su iya su gurhan sun ka iya soke. To wannan sai su soke shi hakan. Amma suna na tabbasuwa yana tsaye sai a daure ƙafa.
A ɗaure ƙafa guda, kamar da ma Qur'ani da kai ne Allah ya ce, za mu gani gaba. Na'am. Sai babul ghusli lil muhrim. To wanda yake cikin ihrami ya daura niyyar aikin haji da miƙati, yayi labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan, to yana yi wanka ko ba zai yi wanka ba? Kun gana daga cikin mahzuratul ihram ba za ka cire gashi ba. In ka sake za ka aikin haji, kana cikin aikin haji ka cire gashi, sai ka yi hadaya. Sanadiyar cire gashi da ka yi, in ka ɗebe aka yi, sai ka yi hadaya. Mahzuratul ihrami ne, ba ka yi. To wanka, kaga wanka kai ko an zoje shi, ya ga zo da gashi abin nan kai ba maki wani gashi ya cire ko. To abin da babu zai karantar da mu, wanda yake cikin ihrami ya ce a cikin aikin haji shi na yi wanka ko ba zai wanka ba? To abin da za mu gani cikin hadisin kenan. Yace an Abdullahi bin Hunain, daga Abdullah dan Hunain, ya ce anna Abdullahi bin Abbas, Abdullah da Abbas, wal Miswara bin Makhrama, da Miswara dan Makhrama, abokai ne ba, tsaran juna ne, kowa yana ji da ilimi. To ikhtalafa, su yi saɓani. Mun gane saɓani, mana su yi jayayya, su yi yan munakasha. Wanga na cewa ga yanda abu yake, wani ce a ni za ka ga yanda abu yake. Ka san halin karatu ne, in dai kana karatu ku da mutum abokin ka na ba shi tsoron jayayya da shi. A'a, ga yanda abu yake, a'a, ko da Abdullahi da Abbas na shi gina shi ko wa ni ina da sha. Eh, shi Abdullahi da Abbas ya ce wanda ya daura aikin haji yana yi wanka, shi na wanka mana. Shi ko Miswara ya ce bai wanka. Dan me zai yi wanka? Ba za shi wanka ba. Ba zai yi wanka ba. To yanzu da sun kai wannan saɓani bil abawabi, suna wuri ne, ismul makan, inda sun kai sabanin nan, nan ne abwab. Bil abwa'i, eh, bil abwa'i, wurin da ake kira abwa'i. Fa qala Ibn Abbas, Abdullah da Abbas ya ce ya ghasilul muhrimu, muhrimu yana wanke rasa kansa. Kware ko mai aiki har zai wanka, yana ma wanke kansa. Fa qala al Miswara, Miswara ya ce la yaghsilu ra'sahu, Abdullah da Abbas ba zai wanke kansa ba. Qala, sai Abdullah da Abbas qala kai, sai wannan marwacin hadisi Abdullah bin Hunain ya ce fa arsalani Ibnu Abbasin, sai Abdullah da Abbas ya izani ila Abi Ayyub al-Ansari, zuwa ga Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Kun ga musulunci, su yanzu suna jayayya, sai sun ga ai ga magabacin su, ya ce magabacin su Abu Ayyub yana gaba gare su. Ko da ɓangaren falala, Abdullah da Abbas ya yi falala, ko ba haka ba? Amma dai kaga girmaya, Abu Ayyub ya girmaye su. Kuma bayan haka kun ga akwai girmamawa. Shi yasa ake son mu ɗaliban ilimin mu abin nan mu siffanta da wannan. In kuna tsara ko kuna yar jayayya ko kuna garrama dangane da wani al'amari na karatu, ga yanda wannan ya fahimta, ga wanda wannan ya fahimta, to kuna da magabata. Sai a ta wanda kuke kyautata ma zato. Yanzu mu ta wajen malawa ne, ai ba abin jayayya na ba, ko ba haka ba? Mu ta wajen malawa ne mu tambaye shi me ya fahimtu dangane da kaza. Eh, sai ya kama na madogara ta yi. Kai ka faɗa mai madogar ka, ni ma in gwada mai madogara ta. Sai mu zamna. Kaga cikin ba mamaki ya mu bincike. Tunda shi lamarin karatu bincike na ha. Bincike da. Zaka gano wani kahi shi karatu, amma kuma yi ka bincike. Kai wata matsala ma ba san da ita ba. Kuma in karatu na ƙarshen ta malamin su ma kake. Malamin su kake. Amma sun yi ka bincike. Sai su binciko matsala 100, kai ko 10 ba ka bincika ba. Kaga ba a cewa malam wani ha gaba ɗaya ha. Nan sai ku zo da hujjojinku wurin shi. Ni ga abin da cewa ni ga abin da ya ci. Ba mamaki ya bincike kan wannan matsala. Tuni Sai ya nuna muku ga yanda abin yake. Kaga raba garama ko ba haka ba? A gani. To shi da sai sun ka tura wajen Abu Ayyub al-Ansari dangane da wannan matsala. Yace ko ina zuwa fa wajadtuhu, sai ni tarar da shi ya gasilu yana wanka. Tun nan gardama ta kare. Tun da duk an to da yake haji, shi ma to ake haji ne. To yanda an ka yada zango, to da an ga zo a tambayi sai an tarar da shi shina wanka. Shine fa wajadtu, sai ni tarar da shi ya gasilu yana wanka bainal qarnaini, tsakanin gimshikai guda biyu. An ce qarnaini kana ɗaukar gimshikai ko a kawai itace guda biyu. Yanzu misali in tsaka wurin ga bainal qarnaini ne. Wannan sanduna sun zan qarnaini. In itace an kawo ice guda nan, an kawo guda nan, ka tsaya ne a ce bainal qarnaini. To misali shi yana wanka ne, kama abin nan fitilan nan da kameran nan, sai ya daura wani zane. Kaga nan ya zam abin nan kamar su ne shika-shikai. Ka daura zane, kaga na can ba su ganin ka. Amma babu maki nan baya dama inda kai inda ba ka sa sutura ba, babu mutane. Amma nan gaba mutane suna fuskantowa. Sai ka yi ikkilla, sai ka tsaya nan ka yi wanka ko ka bai buƙata. In haka na so mutanen da suke yi, hatta annabi da sahabbai haka ne suke yi. Shi yasa kuke jin sahabi ya ce mun ɗoka ma annabi yar salkar ruwa da ɗan mashi ne, ko ba haka ba? Iya zo tun da cikin dashi na sai annabi ya kafa shi. Iya kafa sai ya dama abin nan, me ake cewa, kyalle ko mayahi nan da nan, ka sai ya ɗan killa cikin shi. Sai ka biya buƙatarka. Amma kaga mu yanzu babu ruwan, wani ma da hili yake tsuguna, babu ruwa ne. In akwai wanda ya cancanta kai kuma Ubangijinka. In akwai abin da ya kamata ka dan killace, ka dan killace, ka shiga cikin killa yayi. Sai in lalura ta sa babu killa, wannan kuma lalura ce. To shine ya ce sai na tarar da shi ya gasilu bainal qarnayn, yana wanka tsakanin gimshiƙai guda biyu. Wa huwa yastatiru, yana mai suturcewa bi saubin, kaga da tufafi. Ya sa tufafi ya suturce. Mun dai gane ma'ana ko? A fa sallamtu alaihi, sai ni mai sallama. Yana wanka kuma sai mai sallama. To ga ana idan ka zo gidan mutum yana cikin dush, yana kana mai sallama. Kana mai sallama. Wasu malama sun ce in dai ba tsuguna ne ba yana ba haya yana biyan buƙata. In dai wanka ne sai ya amsa. Mun fahimta ko? Sai ya amsa. Ba mun ga fatahin Makka annabi ya zo gidan Ummu Han ya yi sallama kuma ta amsa. Ko ba haka ba? A gani. To shine ya ce fa sallamtu alaihi, sai ni mai sallama. Fa qala, ya ce man haza, wannan wane ne mai sallama? Fa qultu, sai nace ana Abdullahi bin Hunayn, ni ne Abdullah dan Hunaini. Kamar ya tambaya to lahi Abdullahi, ya ce arsalani ilayka Ibnu Abbas, Abdullah dan Abbas ne ya turo ni zuwa gare ka. To ku riba hikima ta wannan almajiri. Kun ga abin da an ka turo shi tambaya. An tura shi na shi tambaya. Wai wanda ya daura niyya aiki haji yana wanka yana wanke kai. To kuma gashi ya tarar da shi yana wanka yana wanke kai. To kaga yanzu in ya ce mai haka kenan sai ya zan kama wani abu ne ko tukulli shi wace suke ne wanda an ga ina wanka za a yi wanka tambaya. Ba mamaki ko? To shi yasa sai sa hikima. Yace abla ne izo ne yas'aluka, yana tambayar ka kaifa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gasul ya rasahu wa huwa muhrim. Yani annabi yake wanke kanshi yana cikin ihrami yake aiki. Kaga bai tambaye shi wai shin annabi na wanke kai ne ko bai wankewa. Sai ya ce a'a, wai kakana annabi yake wanke kai ne lokacin da yake cikin aiki haji. Ya daura niyyar aiki haji, yani yake wanke kanshi. Kaga hikima. To yanzu shi ko yana so ya gwada mai aiki aikace. Kun ga yayi ikkilla. Kuma za mu gani yanzu misali waga ikkilla da kai, waga ikkilla da kai, kana iya sa wani nan gaba gare ka, kamar yadda galibi suke yi, intattun bayunsu. Misali kai a cikin ikkillar ga, misali dama irin wankan da za ka yi ba lalle ba ne ka tuɓe duka, ko in ma ka tuɓe duka daman baya babu wasu mutane da za su gane ka. Kuma shi wanda ka sa gaba shi warwaro ma ruwa ba zai ga al'aurarka ba. Daman cewa za ka shi zubo, daman yana ganin kanka.
Amma abin da aka shi na gani bai gani, sai sa zubo ma kana abin nan shi zubo. Ko kuma yanzu kana cikin nan, mukomin ruwa, sai shi muko ma dan modan ruwa, in ka zuba ka wanka, ka wanka, ka wanka, sai ka muka mai ce karo ruwa. Yalla mun fahimta, saboda kai yanzu ɗan killaga da kake, in ka ce yanzu kuma ka zura ka ɗibo ruwa, ba maki ka ture itacen ka kuma ka bayyana. To shi yasa yanzu shi abin nan Abu Ayyuba yana cikin wannan halin, yana wanka ko yana wanke jikinsa ko yana wanke kansa, sai ya tambaye shi ya ce wai Abdullah da Abbas ne turo ne, yana tambaya wai kaka ne annabi yake wanke kansa lokacin da yake cikin aikin haji. To yanzu shi ko Abu Ayyub al-Ansari, fa wada'a Abu Ayyuba yadahu, sai Abu Ayyuba ya aza hannu ne, ya aza hannu ne bisa mi ala saubin, akan wannan tufafi. Mun gane tufafin, tunda na an sa itte, na an sa itte, an daure wannan mayafin, ko ba haka ba? To yanzu in yana so ya yi dan ƙasa da shi, ka sai shi aza hannu shi dai ƙasa dan shi wancan shi mi shi tsinke shi. To shine ya ce sai Abu Ayyuba ya aza hannunsa ala saubin, akan tufafi, fa ta'ahu, sai ya dan ƙasa da shi, shine fa ta'a fa ta'ahu, ya dan ƙasa da shi, ya dan tausa shi kenan haka, ya dai ƙasa. Mun fahimta ko? Kenan dai ya ga kanshi dai ya bayyana. Yace hatta badali ra'sahu, kaga da ya ƙasa da kyallan nan sai da ya gwada min kanshi. Yanzu na ga ka Abu Ayyuba, ko ba haka ba? To yanzu mi ya faru? Yace sun maƙala, sai Abu Ayyuba ya faɗa li insanin, da wancan mutum, ya subbu alaihi alma'a, mai zubo mai ruwa. Sai ya faɗa gare shi ya ce mi usbub, ya ce zubo ruwa, domin a gwada mai usbub. Kaga fasabba ala ra'sihi, sai wancan bawan Allah ya zubo ruwa da kan Abu Ayyub al-Ansari. Kaga summa harraka ra'sahu bi yadayhi, sai ya motsa, shine harraka. Summa harraka ra'sahu, sai ya motsa kansa, gashin shi kenan, bi yadayhi, da hannayensa. Mun gane da ya motsa ko? Kaga kenan motsa wanda ma ya an ce motsa kenan ba mamaki gashi shi na shawadu. To kuma ba haramun ba ne, ba haramta ba. To shine ce sai ya motsa abin nan hannayensa ga kai ne. Fa aqbala bihi ma dibo, sai ya huskanta da su haka, shine fa aqbala, ya huskanta da su haka, irin yadda kaga mai arwalla na yi yanzu, kamar ya soka hannayen horta ne dibo, ya soka su cikin gashin shi. Fa aqbala bihi ma, ya tahi da su, shine fa aqbala bihi ma, ya tahi da su, wa adabara, kuma ya koma baya da su, kamar kenan ya zo zare gaba da baya. Shi yake so ya karantar da mu. Sun maƙala, sai ya faɗa ma wanga Abdullahi da anka turo, ya ce haka za ra'aitu sallallahu alaihi wasallama ya fa'alu. Kaga haka yana gwada ma, ka tai ka faɗa mai haka na ga annabi na aikatawa. Kaga shikenan an raba gardama. Yan suna ta suna jiran ɗan sako ya zo. Wa fi riwayatin, shi yasa cikin wata riwaya, faqala miswara, sai Miswara ya faɗa libin Abbas, ya faɗa ga Abdullahi da Abbas, ya ce la umari ka abadan. Abdullahi da Abbas, na sallama, yanzu da dai ba zan ƙara garrama da kai ba. To kun ga wata matsala har wadda a gare mu, ɓangaren almajirai, kai hatta daga cikin maluma sai wanda Allah ya tsare. Ka ba da fatawa kan wani al'amari, sai zan fatawar ta mai rauni ce, sai wani ya kama dalilin da ya hina ka, sai ka kai kai akan wannan. Maimakon ka hito ƙarara ka faɗi gaskiya, tunda addini na Allah ne, amana ce. Ka ce fatawar da ni ba su a kan kaza, wani ɗan uwa Allah saka mai da alkhairi ya zo ya tunatar da ni, in ma kana son ka faɗe shi, in kana son ka faɗe shi, ai babu kaskanci. Ya zo ya tunatar da ni ashe ga mafi inganci ko ga kaza. Shikenan za ka yi daraja da mutane. Amma yanzu in ka riƙe huta ka tai, yanzu shi wancan da ya kawo dalili ne ya kawo maka kaki karɓa ka ko zai haɗi, tunda amana ce addini, sai shi haɗi, tunda ya kama dalili ka ƙi karɓawa, kuma dalili shine ingantacce wannan ka ƙi karɓa, dole cikin wa'azi ne sai shi bayani, ya ce ga abin da annabi ya taya a kai. To kaga waɗanda ma suke goya maka baya can, da sun ga dalili wanga ba Allah ya ce kai wani shi addini ba na Allah ne, baka tsayawa akan gaskiya kaza, kaga sai ka zawala ka ta cewa da idanun mutane. Shi yasa riƙe magana a ta jayayya akan matsala ce, matsala ce. Shi yasa da wani ya fahimci dalilin da ya hina ka ya gwada ma, shikenan. Dama addini na Allah ne, ba na kowa ba ne, amana ce kuma.
In ka aza mutane akan bata wanda suke sauraron magana ka suna aiki da ita, ka aza su akan bata, ka halaka, ka halakar da su. Amma lokacin da ka gano dan uwanka yayi ka hujja, shikenan sai ka ba da ce. Gashi wani sahabbai ne, kuma abokanan juna ne, kuma abokanan karatu ne. Kaga shi yana ja, yana nuna shi mai ilimi ne, Abdullah dan Abbas yana nuna shi ma mai ilimi ne, ko ne ga fatawar da ta akai. To amma yanzu saboda tunanin su, basira su ba irin tamu bace, sun san akwai magabata, akwai maluman su, akwai wanda sun girmaye su, sai sun ce mu mayar da wannan matsala zuwa ga su malawa ne. Misali yanzu Abu Ayyub al-Ansari da ya faɗa musu ciwon ta yayi jayayya, ka kai tsaye sai sallama, ya ce Abdullah dan Abbas, yanzu ban ƙara jayayya da kai, dan na san ka hini ilimi, ka hini hujja. Cikin haka yanzu da an ka faɗa mana da Allah ya za mu ɗauka shi mai imani wanda ya san amana addini, ko ba haka ba? Amma inda ya riƙe ya ta jayayya fa, kaga mu kanmu nan sai mu ɗauke shi dai akwai matsala gare shi. Shi yasa addini da kuke gani, addini na Allah amana ce, kuma babu wani wanda zai a cewa ya kewaye komi. Baka tunani ka gano Fatiha da kake karantawa ko da yaushe wata sai ta bace maka, ka rasa yadda za ka yi. To dan wani ya ta sheka sai a ce wani bai da ilimi. Ai ba to ko kai in kai kuskure wani ya gyara, ai ba illa ba ne. Abinda illa rashin doka kuskure, ko ka doka kai babu mai ma gyara, ko ka doka kai kowa ilimi, wannan ai rashin hankali ne. Da kaga mutum ya doka cewa ya kowa sani, wallahi mahaukaci ne. Ko mituhan da yake sayawa mahaukaci ne. Da Allah ne ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin, duk saman mai ilimi akwai na sama gare shi. To kai kuwa ce kai kowa, a babu hankali. Da shi yasa ilimi amana ce. Kaga yadda sahabbai suke rayuwa. Shi yasa in mun karɓi rayuwa irin tasu, za mu yi addini cikin aminci, saboda addini amana ne. Allah ba mu ikon bayar da amana yadda Allah yake so. To ya kawo ƙarin bayani gaba? Na'am. To nan ya kawo ya ce alƙarnani, abin da ake kira ƙarnani, al'amudani, su ne gimshiƙai, allazani waɗanda tushaddu fihi ma alhashaba, wanda da su ake ɗaure icce, wani irin icce, allati wanda tu'allaqu ake ratayawa alaiha akan wannan icce, albakaratu. Ma mana albakara? Yanzu misali rijiya, ai kun ga rijiya yanka irin wata rijiyar da ake juya abin nan, a ta shawo abin nan yagiya ta juya cikin shi. Ai kun ga misali in an ka kafa gimshiƙai guda biyu haka, an ka gitta wannan icce ko ƙarhe, to sai a rataya kurar ta wadda kura ne a sunanta, ita ce dai bakara, irin wadda abin da ake shawo ta naɗa ya gwai, ta naɗa ya giya, ita ce bakara, ita ce bakaratu. To shi ne ya ce abin da ake kira amuri kenan, su ne gimshiƙai, gimshiƙan nan wanda ake rataya iccen da ake rataya ma wannan bakara, abin ta wadda ake sharuwa da ita. Na'am. Eh? Eh? Takarkar. Eh, ka sunan takarkar. Bakara, eh? Ba ku san ta ba. Wanda ana juyawa bisa gare ta ya giya, kana ga ya giya take juya sau gare. Eh? Aiwa tana nadewa, eh. Takarkar, eh? To kun ga ai shi, to shi iccen nan da ake rataya ma. Na'am. Yace an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya kara mai yarda, kala ya ce qadimna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu eh? Aha. To na wuce shi kenan. Babu? Aha. To babu fashil hajji ila al-umrati ko? Babi mai karantar da mu lalata hajji ta koma umara. Yani to ake lalata hajji ta koma umara, ma'ana a juyar da hajji ta koma umara shine ake nufi. To za mu ga abin da hadisi yake nufi. Shine mala ya ce babu fashil hajji, babi mai karantar da mu alalatar da hajji ila umara zuwa ta juye ta zan umara.
Mana kun taho da niyyar aikin haji, sai a ce a'a, yanzu ku juyar da ta kasance umara, ku gabatar da umara kenan. Ya mun fahimta? Kun ga yanzu niyyar da kun to da ta an canza ta zame niyya ta umara. Yanzu kun to da niyyar aikin haji, sai a ce a ku juyar da shi ya zan umara, kakin da baya ku yi aikin haji. Yace an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, daga Jabir da Abdullahi, Allah ya ƙara mai rashi da babansa. Kale ya ce ahallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ƙulla niyya, wa ashabuhu, da sahabbansa, bil hajji, da yin haji. Kaga sun ƙulla niyya aiki haji. Wa laysa ma'a ahadin minhum hadiyun, daga cikin wanda sun to tare da annabi ba wani ɗaya daga cikin su wanda yake da hadaya, ghairan nabi sallallahu alaihi wasallam, in banda annabi, wa Talhatu, da Talha, su bi ne kawai sun kato da hadaya, amma duk ragowar sahabbai ba mai hadaya. Wa qadima Aliyun, to wannan lokaci Aliyu babu shi Madina, yana can ƙasar Yaman inda annabi ya tura shi. Kun ga maza, annabi har ya tura shi ƙasar Yaman, ya ce Allah ya shirya da mutum guda ta sanadiyyar ka, yayi alkhairi gare ka da a cika ma gargar raƙuma. Haka yadda yana da'awa, yana kiran mutane akan musulunci. Yanzu da lokacin aikin hajji yayi, su annabi sun taho, shi ma da can sai ya taho da tawaga tai. An kai aiki hajji sai shi koma kenan. To su annabi sun to da Madina, shi ko ya to da ƙasar Yaman. Kenan ayi a gamu. To shi ne ya ce wa qadima Aliyun, Aliyu shi ko ya zo radiyallahu anhu min al-Yaman, ya zo daga Yaman. Faqala, da ya zo bakin inda zai kulla niyya, bakin miƙati. To saboda ilimi da kaihin basira, to annabi ya kulla niyya, ya sa annabi ya kulla niyya, amma da wani irin nau'in aiki? To shi yasa bai sani ba. Shi yasa da zawwa ta shi ma miƙati, sai ya ce a halartu, ni ma na kulla niyya, bima ahalla bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da annabi ya kulla niyya akai shi. Yanzu misali kuna miƙati, sai wani ya ce labbaik Allahumma hajjan, sai kamar ce ya Allah, ni ma na kulla niyya irin ta wani. Duk niyya guda ce kenan. Mun fahimta ko? To hakan ne Sayyidina Ali yayi, ya ce ya Allah, ni ma na kulla niyya da abin da annabi ya kulla niyya akai. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu, sai annabi ya umarni ga sahabbansa, ay yaj'aluha umratan. Kaga aikin gana haji, annabi yayi musu umarni su juyar da shi, su mayar da shi umara. Sai annabi ya ce fa yatufu, kenan sai su yi dawafi, summa yuqassiru, sai su yi ƙasar, mana su rage gashi, au wa yuhillu, sai su kwance, ma'ana kenan dai mun gane umara kenan. In sun ga zaka, sun kai tsawafi, sun kai Safa da Marwa, shikenan sun kara aikin su na umara. Dama umara kenan da an zaka, dama ita umara ba a hita daga Makka, nan da cikin Makka. Shi yasa bambanci umara da aikin hajji. Kaga ita umara ka ɗauro niyya da wajen Makka, sai ka zaka yi ta cikin garin Makka. Shi ko aikin haji daga nan garin Makka zaka kulla niyya, amma sarwa ayyuka duk zaka yi su wajen Makka. Tunda ya kata sai mai nasu Arafa duk a cikin Makka na sai ka bar garin Makka. A gane? To ita ko umara za ka ga sun ɗauro niyya da can miƙati, amma yanzu kuma nan za su ƙare ta. Kenan da ka an zo ayi dawafi, ka yi abin nan raka'a biyu bakin makamu Ibrahim, ka tai kai sa'i su fara barwa, shikenan umara ta karewa, shikenan an kare. Yan sai kai saisaye. To shi ne annabi ce sai sun ma yuqassiru, sai su yi saisaye, wa yuhillu, shikenan sai su kwanci. Kenan sai su ɗebe ihramin su, su sayya tuhan su na zaman gari. Annabi ya ce illa man kana ma'ahu hadayu, sai ho wanda tare da shi akwai hadaya. Shi yanzu wanda taho da hadaya, to shi aikin haji ba na tamattu'i ba ne, aikin haji ne na kirani ne. Kenan zai hada, shine kirani, ka hada aikin abin nan umara da aikin haji. Amma shi mai haji na tamattu'i dama shi bai to da hadaya ba, saboda bai to da hadaya ba, kaga yanzu iya kare umara sai ya kwance, ya sai ya tohi ne na zaman gari, iya ya saisayen nan, shikenan duk abin da yake mahzuratul ihram shi an halitta mishi, saboda aikin hajjin shi na tamattu'i na. Duk abin da Alhaji bai yi shi zai yi.
In ma yana da iyali zai kusanci iyalinsa kakin kwanaki aiki hajji. Yanzu da kwanaki aiki hajji su yi, kaga nan da yake masabki nan zai yi wanka ya kulla niyyar aiki hajji ini na takwas, ya ce Allahumma labbaika hajjan. Daga nan kuma kaga sai a hita zuwa ga aiki ranar takwas. To shine annabi ya ce in banda wanda yake da hadaya, illa man kana ma'awul hadayu, sai wanda tare da shi akwai hadaya. Faqalu, to da annabi ya ce musu su kwance, an ba su dama, an halatta musu kenan. Faqalu, sun ce ma annabi, nan taliqu ila Mina, yanzu ya annabi za mu tahi zuwa garin Mina, wa zakaru ahadina yatruqu, alhalin zakarin ɗayanmu yana fitar da ruwa. Wannan karin magana ne, mun gane karin magana. Yanzu misali an ce su kwance kenan, yanzu aiki hajjin su na Mina za su yi tamattu'i, ko ba haka ba? Ya ce tamattu'i su kwance, kaga an ba su dama duk abin da yake mahzuratul ihram su yi, su sayya tufafinsu, su sayya turare, su kusanci iyalinsu. To misali yanzu kai da ka zo gab da kwanakin aikin hajji, kuma ka taho da iyalinka da inda da miƙati, ka ɗaura niyyar aikin hajji, kaga kwanakin da kun kayo har yanzu da kun za kun kayo umara, kaga mutum yana da shauƙi zuwa ga mi? Zuwa ga iyalinsa. To yanzu an ba shi dama, an ce kusanci iyalinsa, kuma sai a ce gobe ha ko banda gobe shikenan ha a ɗaura niyya a ta zuwa aikin hajji. To shi yasa safe sun ce annabi, to tun za mu ta zuwa Mina zakaran ɗayanmu yana fitar da mani, ma'ana kenan tun ba a samu wata dama a samu biyan buƙata ba sosai, kamar duk abin da suke nufi kenan. Haka za ka fassara kenan, in ma mutum yana da janaba tun bai samu ya sake ba, tun bai samu sakewa da iyalinsa ba. Yadda mun gane. Kenan kamar yanzu ya zan wani abu na an ɗanɗana muku, kuma yanzu an liƙe, sai ku ta ganin kai ta wanga ai inda ma kenan kwanci ne na mun kai yahi. Kamar kenan yanzu an ɗanɗana musu ne, wata dama ta samu, kuma yanzu ai mi an liƙe ƙofa. To yanzu su aikin hajjin su, abin da ba su gano, su aikin hajjin su na tamattu'ina, saboda ba su zo da hadaya ba. Tunda ba su zo da hadaya, hakan ne za su yi. Amma shi annabi da zo da hadayar shi da Abu Talha ba za su kwance ba, su za su dawwama bayan sun ƙara wancan aikin da suka, za su dawwama cikin ihramin su, sai wannan lokuta su yi na ini na takwas wanda za a taya Mina. To shi yasa yanzu da labari ya zo ma annabi, kamar yadda za mu gani, falamma balaga annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da labari ya zo ma annabi ga yanda sahabbai sun kace, faqala, sai annabi ya ce, law istaqbaltu min amri, da ina iya huskanta daga al'amari na, mastadabartu, abin da ya riga ya shuɗe. Mun gane, ma'ana da jiya tana iya ta komo yau, da gaba tana iya ta komo baya. Annabi ya ce ma a hadaitu, da ni ma ba zai yi hadaya ba, ma'ana ba zan to da hadaya ba, ni ma da irin naku ne zai yi, amma ni saboda na to da hadaya ta ne, shi yasa ni ba za mu kwance ba sai mun ƙara aikin haji gaba ɗaya. Amma ku da ba ku zo da hadaya ba, sai aka ba ku dama ku yi hajji ku na tamattu'i, ku ji daɗi kakin lokacin aikin haji, shi kuma ku ɗaura niyya ta aikin haji. Yalla mun fahimta, kasa aikin haji matsala gare, inda an zo ne da hai a gano abin da hili. Annabi ya ce walaula, gashi ma annabi zai ƙara bayyana musu. Annabi ya ce walaula, ba dan da anna ma'i alhadaya, kaga ba dan da yake tare da ni akwai hadaya ba, la halaltu, ni ma da na kwance, da na irin naku. To yanzu wannan gaba an kai ƙarshen ta. Jabir ya ce wa hadat Aisha, dama cikin tawagar da an zo akwai Aisha, ana cikin wannan aiki, wa hadat, sai Aisha ta yi haida. Fa nasakat almanasika kullaha, sai ta yi manasik, ta yi aikin haji gaba ɗaya, gaira annaha lam tatuf bil baiti, sai dai ba ta yi dawafi ba, saboda shi dawafi tamkar sallah ne, ba za a yi shi babu arwalla ba, balantana a yi shi babu tsarki. Shi yasa ko dawafi kake yin arwalla ta kare, to shikenan ya ka jaddada, kamar kana sallah ne arwalla ta kare. Mun fahimta ko? To balle wanda adda haida, ka ba za a bata dama ta yi. To yanzu misali kana yake sa'ayi Safa da Marwa, mace na za ta iya sa'ayi Safa da Marwa, Sai dai ba za a gabatar da ayi sa'ayi ba sai ayi mi, sai ayi dawafi. To ba ta yi dawafi balle ta yi mi, balle ta yi sa'ayi. Falamma tahurat, lokacin da ta yi tsarki, kaga wa tafat, ta yi dawafi bil bait da ɗakin Kaaba, qalat, yanzu duka an ƙara aikin hajji, za a koma gida. Kaga tun daga wannan sahabbai wanda sun kai hajji na tamattu'i har annabi da ya hajji na kirani, ai kaga duk su yi abin nan, su yi umara, ko ba haka ba? Kuma ga su yi aikin hajji. Yanzu ita Aisha ta samu yin umara? Ba samu yin umara ba, saboda ta taho ba ta yi dawafi ba na umara, kuma ga haila ta zo. Amma kuma lokutan aikin haji haila ta ɗauke mata, sai ta aka yi aikin haji tare da ita. Yalla mun fahimta. Lokutan da ta yi abin nan haida ba ta dama ta yi mi, ta yi umara, amma ta samu dama ta yi mi, ta yi aikin haji. To yanzu kuma za a komo wa Madina. Shine qalat Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ka annabi Allah, yantaliquna, yanzu za a tashi mutane za su koma gida, bil hajji wa umara, ga aikin hajji su ga umara, wa an taliqu, ni ko sai in kama ai abin nan hayya in tai bi hajjin, da aikin hajji kawai. Mun fahimta. Kaga yanzu ita ma son take ta zan kamar kowa, ita ma ta dace da yin umara, kuma da dai ai aikin hajji. To ga za ai fa amara Abdullahi bin Abi Bakar, sai annabi ya umarni da kananta, saboda akwai kananta Abdullahi da Abubakar, kananta na, sai annabi ya mu umarni ay ya kharuja ma'aha, ya hita tare da ita ila Tan'im. Kun ga kan bayani da ni muku, ita umara wacce ake kullowar niyya sai a kare ta cikin garin Makka. Shi yasa annabi ya ce a hita can da ita, kenan a hita hurumi da ita, bakin hurumin Makka a hita da ita, a ta da ita wanda ake kira Tan'im. Da can sai ta kullo niyya ta umara, ta ce labbaik Allahumma umaratan, sai ta zaka, ta yi tawafi, ta yi raka'a biyu maqamu Ibrahim, sai ta yi Safa da Marwa, shikenan ta kare, ita ma ta yi umara, sai a kama hayya ce. To shine annabi ya ce ma Abubakar abin nan Abdullah bin Abdurrahman bin Abubakar ya hita da ita ila Tan'im, zuwa ga Tan'im. Kaga fa atamarat ba'da al-hajj, sai ta yi umara bayan aikin hajji, sai ta yi umara bayan aikin hajji in lokaci yayi. Kenan nan akwai bayanai wanda maluma sun ka ce wannan kaga Aisha ce kawai an samu ta yi haka, saboda annabi ya mata umarnin haka, amma ba wai abin ya zan sunna ba ne sai ai abin da Aisha ayi umara. Shi yasa sahabbai ba su yi rayu suna yi haka ba. Ita ma Aisha ba a ce ta ƙara yin haka ba. Kenan ita uzuri ne yasa ta yi mi, ta yi wannan. Sai yin uzuri wanda ita lalura ce tana da wuri cikin shari'a. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakanika, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Ya Allah, bayonka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah biya mana bukatocin mu na alkhairi gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah kyauta mu kuma mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.